الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, muna jaddada godiya ga Allah mai baiwa da ya sake kaddara haɗa mu a wannan farfajiya ta wannan babban masallaci na Juma'a, masallacin Nana Hafsa da ke wannan anguwa Hayin Buba a wannan birni na Gusau, kuma a wannan safiya ta Alhamis 24 ga watan Safar shekara 1446 bayan hijira Annabi Rahama alaihi salatu wassalam daga birnin Makka zuwa Madina, daidai da 29 ga watan 8 miladiya 2024. Allah ya haɗa mu a wannan darasi na 31 a cikin jerin darussan da muka gabatar ƙarƙashin wannan darasi na tarihin magabata, musamman tabi'ai, ƙarƙashin jagorancin wannan littafi na Suwarun min Hayati Tabi'in. Muna addu'a mawallafin littafin, Allah Tabaraka wa Ta'ala ka karɓi aikin shi kuma ka bashi wannan lada a cikin mizanin ayyukan shi. Mu kuma da muke karanta wannan littafi don ɗaukar darussan da ke ciki, Allah ka ba mu ikon yin aiki da su kuma ka nuna mana ladarsu a cikin mizanin ayyukan mu gobe alkiyama. Yan uwa masu albarka, wannan darasi ci gaba ne a cikin rayuwar Umar ibn Abdul Aziz tare da tarihin ɗansa Abdul Malik, wanda mun ji irin yadda Minista Maimun ya sa ƙafa ya je wajen da Abdulmalik yake don ya ga yaya rayuwa take a can, tunda yana nesa ga uwaye, yana nesa ga makwabta, yana nesa ga waɗanda za su iya tsawata mashi, kuma ga ƙurciya bai kamata a ƙyale ba, kamata ya a ce ana bibiya ta saboda a tabbatar bai samu miyagun abokai waɗanda suka gurɓata mashi rayuwa ba. Domin ji irin yadda shi wannan dattijo ya same shi kuma suke tattaunawa da shi don ya gano ba a samu canjin ba, har inda ta kai ya same shi da wani laifi wanda shi dattijon yake gwada mashi laifi ne babba, saboda alama ce ta girman kai da jiji da kai, saboda ɗaya yana ɗanɗan shugaban ƙasa, dangane da abin da ya shafi gidan wanka da yake cewa a tsaye da jama'a duka sai in ya shigo ya yi wanka ya fita. To dattijon ya nuna mashi hakan akwai kuskure a ciki, don matsala ce da take gwada girman kai da jiji da kai. To amma mun ji irin yadda shi Abdulmalik yake ba da dalili cewa yana daga cikin dalilan da yasa yake ɗaukar wannan mataki, shi fa wannan gidan wankan buɗaɗɗen gidan wanka ne, commercial ne, wanda kowa na iya zuwa. Kuma daga cikin waɗanda ke zuwa gidan wankan nan akwai talakawa masu zuwa, su ba su da ko da irin kamfaifan ɗin nan da ake wanka da shi. Don haka idan sun zo tuɓewa suke yi tsirara suna wanka kuma ana kallon su. Ya ce wannan yana daga cikin dalilin da yasa ba ya son ya shiga gidan wankan nan, duk da shi dattijon ya ce kamata ya ka ɗebe girman kai, ya zama ka shiga ciki ana yi da kai kamar sauran talakawa, zaman ka ɗan shugaban ƙasa kar ya sama girman kai. Ce to baba, ka ji dalilin da yasa nake guje ma shiga cikin wannan yanayi, saboda sukan shiga wurin wankan babu ko gyabtu. Fa akrahu ru'yata auratihim, nake jin tsoron in na shiga zan iya ganin al'aurarsu, Allah ya kiyaye. Yace kuma wani dalili wanda shine za mu tashi yau a shafi na 98, kusan ƙarshen shafin, ya ce wa akrahu an ujbirahum Ala wada'il uzuri, kuma ina jin tsoron in sa doka a ƙasa in ce dole duk wanda zai zo gidan wanka sai ya zo da gyaftan wanka, kuma fa ya akhuzu zalika ala annahu iqtidarun minni alaihim bis sultani allazi as'alu Allah an yukhallisana minhu kafafan la alaina wala lana. Yace idan na mai da shi doka wani baya da kamfan, sai ya kuma za su ga cewa wani irin gwadin ƙarfi ne, iktidarun ne, ina gwada musu na gwadin ƙarfi ne minni daga gare ni alaihim akan su bi sultani, saboda ina da iko. Kaga ya zama ɗaka zufa wuri ɗari ke. Allazi as'alullah, ikon gada ake ganin muna da shi ba fa abin tinkaho mu muke yi da shi ba, kullum roƙon Allah muka an yi khallisana minhu kafafan, Allah ya sa mu gama lafiya da shi babu karebin da mu, shi aka fafan la alaina wala lana, ba mu cutar ba, ba a cutar da mu ba, haka muke fatan mu kare da shi. To irin wannan mulki ne zai sa a ce mun yi girman kai, mun yi ta'ali, mun ɗauki, mun yi kowa. Baba kaji lalurorin da suka sa nike so a keɓe gidan wankan nan ni kaɗai in na yi, sannan in bari duk ƙwace malar da za su yi su je su yi ta yi. Na farko dai da yawan su ba su da gyabto. Na biyu in na ce ya zama doka kuma za su ga kamar an yi musu gwajin ƙarfi, an tilasta musu abin da ba su da iko. To amma duk da haka baba, fa izni rahimakallahu izatan an tafi biha, ina so ka yi mana wa'azi dangane da wannan matsala, wa'azin da kila zai amfane ni wa'annan huskoki da nikkan dai a samu mafita. Waj'alli makharaja min hazal amri, ka bani mafita a cikin wannan al'amari. Sai Abdul Malik ya kama bakin shi. Maimun ba shine dattijan ba? Sai ce fa qultu, sai nace to ina da wata shawara da zan baka, watakila ta zama mafita. Na gamsu da bayanin da ka yi, amma ina da shawara. Intazir hatta yakhruja an-nasu min al-hammami laylan wa ya'udu ila buyutihim thumma udkhulhu. Yace ai gidan wankan galibi da rana ake shiga shi, wane ya taso lebaranci ne, wane ya taso aiki ne, wane ya zo kaza, sun nan ne ake shiga ana yin wankan. Yace in dare yayi duk masu yin wanka ba a samun ko ɗaya. To ina baka shawara ka yi haƙuri duk yadda hake da buƙata shiga gidan wankan da rana, to ka yi haƙuri da shiga gidan wankan nan da rana, ka bari sai dare ya yi, mutane sun ƙare hada-hadar wankansu, kowa ya koma gida. Ka ce mai gidan wankan ya yi haƙuri kar ya rufe sai ka zo cikin dare ka yi wanka sannan ka fita. Ka ji shawarar da aka bashi. Yanzu wannan ana ganin zai iya zama mafita, bai takura ma sauran talakawa ba, bai takura ma mai gidan wanka ba, sai ya zo ya yi wanka ne bayan mutane sun gama wanka, daidai lokacin da mai gidan wankan zai rufe babu kowa, sai ya zo ya yi wanka. Wannan shi a shawarar da aka bashi. Abdulmalik da ya ji wannan shawara kala ya ce la jarama. Abinda wannan kalma take nihi, na maka alƙawalin haka. Shi wannan kalma take nihi, la jarama, na yi maka alƙawarin haka. La adkhuluhu naharan abadan ba'da al-yawm. Don hakan ga maganar in je in ce a dakatar da wani ga wanka sai na yi, ya ce daga yau har abada na yi ma alkawali baba, ba zan sake zuwa gidan wankan nan da rana ba, sai mutane sun ƙare abin da suke na bukatunsu, sannan idan sun wace a cikin dare kenan sai in zo in yi wanka babu kowa, kuma ba ni na tsayar da su ba, ba ni na wace su ba. Yace na yi ma wannan alkawali. Yace bari baba ka ji, walau la shiddatu bardi hazihi albiladi ma dakhaltuhu abada. Yace kaga wannan mas'ala, wannan illa da ka nuna min, ya ce wallahi in ba don tsananin sanyin da ake ƙasar gaba da har abada ban shiga gidan wankan nan, har abada ban komawa wurin. Amma a nan ne kawai Kake iya zuwa ka samu ruwan ɗumi ka biya kuɗinka ka yi wanka. Ya ce in ba don wannan ba, da har abada gidan wankan nan na yafe shi. Me zai sa in shiga matsalar da za a ce na takura ma talaka saboda ina da iko? Wannan ba shi yake tsoro ba. Me zai sa a ce na takura ma talaka har a zo gaban Allah, saboda Allah ya bani iko, talaka ya kawo kuka na takura mashi? Wa adraka qalilan ka annama yufakkiru fi amrin. Abdul Malik ya sadda kai, ya sunkuyar da kai kamar yana wani tunani. Thumma rafa'a ra'sahu, can sai ya daga kanshi, ilayya, ya kalle ni, inji Maimun. Wa qala, sai ya ce, aqsamtu alayka, baba, ina gama ka da Allah. Bahaushe ba haka yake cewa ba? Ina gama ka da girman Allah, la tadawiyanna hazal khabara an abi. Don Allah wannan labari karka bada labari, in ka koma karka faɗa ma babana ga halin da ka isko ni ina takura ma talakawa a gidan wanka. Don Allah karka faɗa ma baba wannan labari. Jama'a, da gangan yayi, da tawili fa yayi wannan matsala. Yace amma ina haɗa ka da girman Allah, in Allah ya mai da kai gida inda baba, kar ka bashi labari wannan labari, don Allah ka rufa min asiri ka ruhe shi. La haula wala quwwata illa billah. Wannan fa sune ɗayan shugabannin ƙasa fa na zamanin su. To yanzu kai kana farawa dan shugaban ƙasa kana fara gitta mashi, saboda tarbiyyar ba ɗaya ba. Yace ka rufe wannan labari, fa inni akrahu an yadhalla saqidan alayya. Abinda nake jin tsoro, in babana ya samu wannan labari ina musguna matalakawa saboda ina ɗanɗane a matsayi na shugaban ƙasa, na tabbata idan baba ya yi fushi zai yi fushi ne matsanancin fushi. Wa inni la akhsha an yahula al-ajalu duna rida minhu. Ina jin tsoron mutuwa ta sami baba bai yahe man ba. Jama'a, Allah ya sa muna ganewa. Ashe yaran abin da suke yi na baɗala da cin mutunci da shiga kaza har ka isko saboda ƙasaita suna kashe mutane a gidajen baɗala da gidajen rawa, ashe tarbiyya ce ba su samu ba jama'a. Haka ne ko ba haka ba? In akwai tarbiyya, wallahi duk inda suka shiga tarbiyyar nan suke tunani. Yace kawa Allah ka rufa min asiri, kar ka ba baba wannan labari, saboda idan ya jiya na tabbatar da zai fusata, to ina jin tsoron yana cikin fushin bai yafe man ba har mutuwa ta same shi in gamu da shi a wurin Allah yana fushi da ni. Ɗa nawa ne a haka da baba ne? Ɗa nawa a haka yana jin tsoron hushin mahaifi ne? Ɗa nawa a haka yana jin tsoron hushin mahaifiya ta? Wannan ba shi an wajibi ba? Ƙala Maimun, da dattijon ya saurari jawabin Abdulmalik, ya ce a yaron nan ko yana da hankali dai kenan, bari in ƙara jarba shi. Yanzu ga illa ita aka turo ni bincike na same ta, kuma ya ce kar in faɗa ma baba ne, ko ba haka yake ba? Ya ce to ta yaya yake nufi, ya mai san makareci ko yana da nufin ta hanyar hikima? Amma dai bari in jaraba an ji. Fa aradtu inda zalika an asbira aqla. Maimun ya ce a wannan gaba sai na nufin in jarabi hankali ne. Wa qultu lahu, sai nace mai, in sa'alani amirul mu'minina hal ra'aytu minka shay'an? Yace to ka san yanzu in na koma wurin sarkin musulmi Umar ibn Abdul Aziz zai iya tambaya ta yace hal ra'aytu minka shay'an, ya yaro in jin ba ga wani mugun hali tare da shi ba. In yayi man wannan tambaya, ya kake tunanin zan bashi amsa? Fa hal tarda li an akziba alaihi? Yanzu ka yadda kenan in yi mai ƙarya da girma na da tsuhwana da hurhurata? Allah ya sa muna ganewa. In ka ce kar in faɗa mai, to yanzu ka yadda kenan in yi mai ƙarya? Shi Maimuni ya sani ta hanyar hikima za a iya isar da saƙon Kuma ba a bayyana abin da yaron yake ciki ba, amma yanzu yaron yake so ya jaraba ya gano shin shi akwai hikima ga ƙwaƙwalwa ta ko babu ta. Ƙarya yake son yi. Faƙala, sai Abdulmalik ya ce, la baba, ma'azallah, la kiyaye in sa ka yi ƙarya da tsohonka, walakin abin da nake nufi ka sa hikima. Kaga hikimar dama yake so ya jiya ta hito daga gare shi, akwai ta ko babu? Ya ce abin da nake nufi, kullahu, in Allah ya mai da kai inda baba, ka gaya mai ra'aitu minhu shay'an, cewa lallai baba, in ka koma ga sarkin musulmi ka faɗa ma sarkin musulmi, ko da ya tambaye ka halin da ka same ni da shi mara kyau, ce lallai na same shi da wani hali mara kyau. Shi an ma'anar ra'aitu minhu shay'a, na same shi da wani hali mara kyau. Sai dai fa wa'astuhu, na zaunar da shi na yi mashi wa'azi, wa kabbartuhu fi ainihi, kuma ba wani abu ne ba mai girma, kar hankalinka ya tashi sarkin musulmi, amma na kamfama mai illar abin. Fasara'a ila ruju'i anhu, nan da nan kuma ya dawo ya gane laifi ne kuma ya tuba. Fa inna abi la yas'aluka an kashfi ma lam tuzhirhu lahu. In ka faɗa mai haka ya isa, ka da saƙon abin da ka gani, amma yanzu ka faɗa mai menene? Ya faɗi menene? Bai faɗa ba ko? Ya ce to in ka yi haka na tabbata babana ba zai ce faɗa man mina na ka gani daga yaro na ba, na tabbata ba zai nemi a tona asirin abin da ka rufe ba, na san babana. Yaro ne yana makaranta wuri kaza, kasa wani ya kula da shi, ya zo wurinka ka tambaye shi ya wane, ya ce a wane babu matsala, amma dai akwai 'yan matsala guda da na gani gare kuma na yi mai faɗa ya bari. Bai kamata ka ce mina na ka yi insisting sai an faɗa ma mina na ba, don watakila in an faɗa ma in kana da hawan jini kana iya faɗuwa. Haka ne ko ba haka ba? Kaga an samu matsala. Ya ce to babana yana da basira, yana da hankali, in ka ɓoye mai abin da ka gani gare ni, wallahi ba zai tambayi sai ka faɗa mai menene illata ba. Ka ji abin da nake nufi. Yace li'anna Allah jalla wa azza qad a'azahu min al-bahth amma istatara. Yace saboda Allah ya tsare mahaifina baya cikin masu tonon silili. Duk abin da Allah ya rufe asiri ya rufe shi. Allah ya rufa ma asiri, to babana ba ya tonon asiri. Kala Maimun, da wannan dattijo ya ji jawabin Abdul Malik, ya ce wannan yaro da baban shi, falam ara walidan qaddu wala waladan mithlahuma yarhamuhumullah. Yace ni a zamana duniya na yi hudda da jama'a, mutane masu basira, masu tsoron Allah, masu ƙoƙarin su kiyaye dokar Allah, na yi ta ganin ɗa da uba haka nan, amma ban taɓa ganin irin Abdul Aziz da Abdul Malik ba. Yace ban taɓa gani ba. In ka zauna da uban kullun taka tsantsan yake yi, in ka zo ga ɗan nan shi ma haka. Yace wallahi ban taɓa ganin ɗa da uba irin wa'annan ɗa da baban shi ba. Radiyallahu an khamis al-khulafa'ir rashidina Umar ibn Abdul Aziz wa ardahu. Allah ya ƙara yarda ga wannan khalifa na musulunci wanda ana mashi laƙabi khalifa na biyar bayan khalifofi al-arba'atur rashidin, ko ba haka ba? Allah ya ƙara yarda da su. Wa naddara darihahu, Allah ka haskaka makwancinsa, wa darihabnihi, da makwancin ɗane Abdul Malik, wa filzati kabidihi, rabin rayuwa tai, Allah tabaraka wa ta'ala ka haskaka kabarinsu. Wa salamun alaihima, Allah ka kai aminci tabbatacce gare su yau malahika bin rafiqil a'la, ranar mutuwa. Wa salamun alaihima yawma yub'athani ma al akhyari wal abrari, kuma Allah ka sa aminci da tsira gare su ranar tashin alkiyama. Wannan shi a ƙarshen tarihin Wannan gaba ta Abdulaziz, Umar ibn Abdulaziz da ɗanai, amma ba shi ne ƙarshen tarihin sarkin musulmi Abdulaziz a cikin wannan littafin ba. Insha Allah in muna da rayuwa gaba zai ɗan gutsuro mana wani tarihi na sarkin musulmi Umar ibn Abdulaziz. Amma wannan gaba abin da ya sa mala ya keɓance ta, ka gano alaƙa tsakanin ɗa da uba, alaƙa ce ta taimakon juna don a gudu tare a tsira tare. Amma ba a samun haka sai me? Sai uba ya sauke haƙƙin da Allah ya ɗora mai akan ɗanai. Sai ka isko ɗan yana taimakon uban wajen a gudu tare a tsira tare, kamar yadda shi uban ke taimakon ɗan wajen a gudu tare a tsira tare. Wallahi sai an ɗebe irin wannan mummunar soyayya, don mummunar soyayya ce yanzu da muke gwada ma yaya. Ko a al'ada ba addini ba, a al'adar Bahaushe cewa ya ƙi naka kowa ya so shi. Ba haka al'ada ta ce ba? Al'ada ta ci karo da addini ko ta yi daidai da addini? Ta yi daidai da addini. Da haka idan yaro ya yi ba daidai ba, dole a gwada mai ya yi ba daidai ba, a gwada mai ɓacin rai har ya gano yanzu ya zauna cikin zuciya ta cewa in na yi ba daidai ba, ashe mahaifina na shiga cikin damuwa, kuma idan ya shiga damuwa ai ba ƙaramin haɗari ba ne gare ni. Mahaifiyata na shiga damuwa, kuma damuwarta saboda ni ba ƙaramin haɗari ba ne gare ni. Amma rashin wannan alaƙa ta sauke nauyin da Allah ya ɗora mana ta tarbiyya ingantatta yanzu ta sa mutane da yawa hawan jininsu sanadin shi ɗiyansu ne da suka haifa da cikinsu. Uwaye mata ga sunan a cikin gidaje, mai gida ya mutu ya bar su da 'ya'ya, amma 'ya'yan sun samu uwayensu mata baƙin cikin da har abada har su je lahira tare da shi. Allah ya kiyaye mu. Da yake akwai sauran lokaci, muna iya farawa da tabi'i na gaba wanda shine Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri shine tabi'inmu na gaba. Kamar kullun marubucinmu yakan fara da irin yabo da aka yi ma kowane wanda zai ba da tarihi, musamman ga waɗanda suka yi alaƙa tare da shi. Akwai Maslama ibn Abdul Malik. Wannan Maslama wani jagoran soja ne, wani ɗan sarauta ne, prince ne, irin yarima ne a daular Umawiyya. Babban mutum ne dai a cikin al'umma. Ya zauna tare da Alhassan al-Basri, ya yi hudda da shi, sai ya gano Alhassan al-Basri yana da wata daraja a cikin al'umma. Har yake faɗa yana cewa kaifa yadillu qaumun fihim mislul Hasan al-Basri. Yace babu ko tantama duk al'ummar da suka yi sa'a akwai Alhassan al-Basri tare da su a cikinsu, to sai dai in ba su yi koyi da shi ba ko ba su riƙe abin da yake faɗi ba, amma ba su tare da ɓata har abada. Ashe kenan me wannan yake nufi? Alhassan al-Basri malami ne rabbani. Haka ne ko ba haka ba? Malami ne rabbani wanda ya kai ana siffanta shi in dai yana cikin al'umma, al'umma ba za su bace ba. Kaga malamin Allah kenan. Saboda malamin Allah shine ba maganar karatun da yake yi ba kawai, a'a, rayuwa ta gabaki ɗaya abun koyi ce ga al'umma, wacce in an yi koyi da ita to babu bata tare da wanda ya koyi da ita. Wannan shine malamin Allah. Ce malam zai fara tarihin wannan bawan Allah sai ya ɗauko tushe. Me nake nufi da tushe? Sai ya fara da haihuwar wannan bawan Allah. Kaga shi a tushe ake na ko? Yace jaa albashiru, ana zaune wata rana akwai ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na Ummu Salama. Nana Ummu Salama tana ɗaya daga cikin matan Annabi Rahama alaihi salatu wassalam, wayanda kuma Annabi Rahama alaihi salatu wassalam ya kaura ya bari a duniya. Tana zaune tana da wata bauya mai suna Khaira. Nana Ummu Salma na zaune sai ga wani mai bishara ya zo da bishara.
Wurin wa ya zo zai wa bishara? Yubashiru zawjan nabiyyi Umma Salamata. Ya zo wa wannan Nana Ummu Salma bishara bi anna maulataha Khaira qad wada'at hamlaha wa waladat gulama. Cewa wannan bawaya tata dama tana da ciki, ciki ya kai ya isa haihuwa. To bisharar da aka kawo mana na Ummu Salama cewa an haihu lafiya kuma har an samu ɗa namiji. An samu ɗa namiji. Ashe kenan wannan yana iya zama dalili in an yi ma haihuwa, a je duk wanda haihuwar ta shafa a yi mai bishara da an sauka lafiya. Wannan ba laifi ba ne. Yana daga cikin abin da al'adar Bahaushe ya gada wadda tana ƙulla zumunci, yanzu kusan an yi watsi da ita. In an yi haihuwa da ƙananan yaren gidan, duk gidan da ke da alaƙa da haihuwar sai sun je sun kai bishara. Haka ne ko ba haka ba? Wannan yana da alaƙa da ƙulla zumunci. Kuma waɗanda aka kai ma bisharar ba marowata ba ne, ba irin mu ba ne a wannan rayuwa. A wancan lokaci duk yaron da ya zo da bisharar akan samu abin da an ka haɗa da shi sai ya dawo gida yana murna. Wannan ya ƙulla danƙon zumunci tsakanin al'umma Hausa a wannan ƙasa a inda an ka hito. To yanzu wannan labari ma babu shi, in an yi ƙoƙari ma a kira ta waya ko ba haka ba. Duk wannan ya ƙare. Sai ka isko yaro ya gama girma fa, amma bai san dangin uba ne ba, bai san dangin uwa ce ba. Yanzu don Allah wannan akwai matsala ko babu matsala? Za su iya haɗuwa su yi cin mutunci a makaranta, za su iya haɗuwa a kasuwa su yi cin mutunci, za su iya haɗuwa a wurin aiki da ƙanan uba ne ko ƙanan mahaifi ne bai san shi ba su yi cin mutunci. Duk an sha samun haka saboda babu zumunta. Shekara ta 25 amma bai zo ƙauyen babansu ba, bai san ƙauyen ba. Wallahi akwai gyara jama'a ko babu? Akwai gyara, akwai gyara. Shekaran jiya ko satin biyu da na gabata na yi yunkuri in je ƙauyenmu, sai na kwashi wasu yara daga cikin yarana. Dama sukan ɗan daɗe ba su je gida ba. A cikin mota na yi wani list na 'yan uwa, sai na ba su list ɗin na ce su karanta. Wallahi suna karanta, wani in ka karanta ce ka san shi, sai ce ba su san shi ba. Duk 'yan uwana ne kuma. Yanzu kaga akwai matsala ko babu? Suna karantawa, ce ku karanta, etc. Wane wane to ka san shi, ce ba su san shi ba, wance ba su san sa ba. Ce to dole ku san su wayannan. Duk haka ya kamata mu. Haka ya kamata mu. Wallahi akwai gyara ƙwarai da gaske. Zumunta ba ƙaramin al'amari ba ce jama'a. Wannan fa ita ba haihuwarta ma ta yi ba. Bawaya ce ta yi zama gare ta a matsayin bawaya, ta ‘yanta ta ta zama maulatuha, ko ba haka ba? Amma haka yadda ake zumunci. Yanzu ta haihu daga can, amma da gudu an turo mai bishara ya zo ya mata bishara. An haihu. Nan fa akan haihu wai saboda kasaita, saboda baka da buƙata, har a kwana uku ba aika gidan uwayenta ba an haihu. Sai dai ita ta aika musu ta ce a haihu, amma dai shi mijin bai ba da bishara an haihu gidansu. Idan dai har aiki aka yi mata sai dai in ta farfado sannan ta ba da labari. To yanzu ina zumunci yake? Shikenan ga labarin yanzu ya zo. Fagamaratil farhatu fu'ada ummil mu'minina ridwanullahi alaiha. Sai farin ciki ya lulluɓe Nana Ummu Salama Ummul mu'minina, Allah ya kara yarda da ita. Wa dafa hal bishru ala muhayyaha annabil alwaqul. Nan take sai alamun farin ciki suka bayyana ga fuskarta mai girman daraja mai natsuwa. Kwarjini da farin ciki sai ya bayyana ga fuskarta saboda me? Bawayarta ta haihu, ba ɗiyarta ba ba. Wa badarat, nan take ta yi gaugawa, fa arsalar rasulan li yahmila ilaiha alwalidata wa mauludaha, don a ɗauko mata jaririn. Kai ba jaririn ba, har da uwar.
Litaqaliya fatratan nifasi fi baitiha, tana buƙatar ta yi biki a kusa gare ta. Jama'a, ana fahimta ko? A ɗauko uwar da jaririn a kawo gidan annabta, a nan za ta zauna ta yi biki. In akwai matsala wajen yarinya ta haifu tare da kai, watakila ita ce haihuwa farko, kaga ai sai ta koyi mu'amala da jariri, ko ba haka ba? Kuma babu wanda zai koya mata mu'amalar da jaririn a gidanka. Yanzu ina hikima a bar ta nan ita kadai? Akwai hikima? Babu hikima. Allahumma sai dai in kana da wadda za ka gayyato ta zo ta koya mata kwana da jariri, kwanci da jariri kawai wallahi sai an koye shi. To idan babu wanda zai koya mata wannan ɗawainiyar a cikin gidanka, har akwai mahaifiyarta ko abokiyar zaman mahaifiyarta, ita ma tana gidan aure, yanzu mahaifiyar ce za ta dawo gidanka bisa ga matsala, ko yarinya ce ya kamata a maye ga mahaifiyarta? Don Allah, wanne ne ya zama maslaha? A ɗauki yarinya a kai gidan mahaifiyarta. To amma akan wannan fa wani sai ya yi tsaye ya ce bai yarda da haka ba. Maslaha ta ce fa, maslahar yaro ne ce, maslahar mata ta ce, saboda akwai matsaloli da sukan iya shigowa bayan an haihu, duk ita bata sani ba. Amma sai ka iska wani ya yi kirikiri ya ce bai yarda da wannan ba. Yanzu wannan ya saba ma shari'a saboda Allah? Sai dai in akwai wani issue. Sai dai a nan matsala kawai abin da za mu ce, uwaye su kuma suna da nasu abin da ya kamata a kula. So da yawa an ɗauki yarinya an kai don a kula da ita, a ba ta tarbiyya irin ta biki, su kuma uwaye sai ce gumi ya shiga. Me yake kawowa? Me abbe kawo ba? Me kaza kai da yawa irin wannan yasa armen ma ya mutu saboda kaiwa yarinya a gidansu. Yanzu wannan shi kuma daidai ne a ɓangaren uwaye? Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Yarinya tana son mijinta, amma saboda ta zo wankan biki gidansu, itacen nawa ya kawo, naman kaza yake kawo, wannan yasa ana son a raba yarinya da mijinta kuma tana son mijinta. An sha samun haka ko ba a sha samu ba? Kaga ashe kowane ɓangare ya kamata a diba a yi gyara jama'a. Wallahi addinin nan namu ba addini ne kawai na kara zube ba. In ka ga matsala mu muka kawo maka mu ita. Amma addini ne tatantacce, addini da yake ba da rayuwa ingantatta duniya, kuma ya ba mu rayuwa ingantatta a gidan lahira gobe alkiyama. Shikenan, faqad kanat Khairatu athiratan lada Ummi Salama. Dama tana da matsayi wannan bawaya, dama tana da matsayi a cikin zuciyar Nana Ummu Salama. Habibatan ila qalbiha, tana da soyayya matuƙa tare da wannan yarinya. Wa kana biha lahafatun wa tashawwuqun li ru'yati walidaha albikir. Don haka Nana Ummu Salama tana jin an haihu, take da ɗauki da shauƙin ta ga wannan yaro sabo da aka haifa. Wa ma huwa illa qalilun hatta ja'at. Ba ta aika ba yanzu a kawo shi, a kawo mai jego, ko ba haka ba? Tace ba da dadewa ba, hatta ja'at Khairatu, sai ga wannan mai jego, ta hamilu diflaha ala yadaiha, tana rungume da jaririnta. Ta shigo gidan wa? Gidan annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Falamma waqa'at aina Ummi Salamata ala ad-difli, aikuna na Ummu Salma tana amsar jariri ta runguma, idanunta suka yi ido huɗu da jariri, imtala nafsuha unsan bihi, sai ta ji ta kamu, ta natsu da shi, ta samu sanyin zuciya, ta ɗebe kewa da wannan jariri. Wartiyahan lahu, tana jin daɗin zuciya saboda ganin wannan yaro. Faqad kana alwalidu sagiru qasiman wasiman. An yi sa'a dama ko da aka kawo mata jariri, jariri ne mai tsananin kyawun halitta, ga kyawun fuska, bahiyyar dala'a, ga kwarjini ga duk wanda ya gan shi, tamal khilqa, ga cikakka halitta, yamla'u aina mushtalihi Kai, duk wanda ya ga jaririn nan sai jaririn ya cika mai idanu. Ai ko da Hausa ana wannan Hausa ko? Wallahi ya cika mai ido. Wa ya asiru fu'ada ra'ihi, duk wanda ya ga jaririn sai zuciya ta kamu da sonai. Ballantana na Ummu Salma, wacce take da irin wannan alaka da mahaifiyar jaririn, ko baka san shi ba, ko baka da alaka da shi, in ka ga jaririn sai ka ji zuciyarka ta kamu da shi. Jama'a, akwai jarirai ma sai irin wannan kwarjini ko? Kowa sai ya kai a bashi ya taba. Haka ne ko ba haka ba? Sai ka isko a cikin gida ma yan akwai yara, har faɗa yara ke yi, ni zan amsa, ni zan amsa, saboda kwarjinin yaron. Sun maltafatat Ummu Salamata ila maulatiha, nan take Nana Ummu Salma ta dibi mai jego, wa qalat, tace, asammaiti gulamaki ya Khaira? Ba da za aka haihu ba aka kawo mata bishara, tace a kawo mai jegon da yaron, ko ba haka ba? Yanzu ta runguma yaron, sai ta kalli mai jegon tace, ke raɗa ma ɗanki suna ko baki naɗa mai ba? Wannan ashe ya nuna ranar da aka haihu ana iya raɗa ma yaro suna. Haka ne ko ba haka ba? Saboda su suna da karatun gida, ba gidan annabta ba, sun san da haka kuma suna aiki da haka, domin shi amfanin ilimi, ko ba haka ba? Ana yi ma haihuwa an wanke yaro, ɗauko yaron ka ka raɗa mashi suna, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Sai ta ce, to ke sa mai suna? Faqalat kalla ya umma, ta kallina na Ummu Salama ta ce, haba mama, ya zan sa ma yaro suna gaki? Tarbiyya kenan ko ba ita bace? To yanzu haka kalli gangancin da yara suke yi ba, haihuwa farin ma wadda ba a san ma uba ya kusance ta ba, ba shi a kumiya ba jama'a, ko ba kumiya bace? Kumiya hali ne mai kyau ko mara kyau? Kama haka kalli yanzu yadda suke kata kata, kuma inda ma sunan na arziki ake nemowa, wai suna ne na fim hayan ne gani, wai shi za a sa ma ta dole, ko ba shi suke cewa ba? Yanzu don Allah wannan yayi daidai? Suna ne fa a cikin fina-finan Hausa ya gani, bai san alaka sunan, bai san kuma suna fa jama'a yana da alaka, yana da tasiri a cikin wanda za a sa mashi. Ya kamata mu gane haka. Duk sunan da za ka sa ma ɗanka ko ɗiyarka, ka san sunan yana da tasiri da shi. Inda suna baya da tasiri ga ɗabi'ar mutum, manzon Allah zai canza ma wasu suna har bayan sun girma. Bayan sun girma an yi masa suna ba a cikin musulunci ba, suna mara kyau. Kamar yadda al'adun kowace ƙasa take kafin musulunta, ana suna gatari ko ba a yi? Duk ana yi, ga sunan sunaye. Sai manzon Allah ya kalmi sunan ka kaza, sai ce a kai, wannan suna a canza shi. Ashe suna yana da tasiri kenan. Sai ka ɗauko suna baka san menene ba ka sa ma ɗanka. Ga sunayen annabawa, ga sunayen sahabbai, ga sunayen ɗiyan annabawa, duk sunayen nan su kasa birge ka. Sai ce ban sa mata suna ba mama, domin Allah yi haihuwar farin ka nisanta saboda kumiya, uwayenka su sa mata suna ba an huta ba. Sai ta ce laqad taraktu zalika laki, abinda yasa ban sa suna ba ke na bar ma ki sa suna. Litakhtari lahu min al-asma'i ma tasha'ina, saboda ki sa sunan da yake so. Wani fa kowa ne bai bari ya sa sunan, ko ba haka ake ba? Ba haka al'adar mu take ba, ba haka al'adar mu take ba. Al'adar mu ta zumunci ce. Ya suna yaro, ina alaka ta da sunan yaro? Haka muke cewa da, ko ba haka ba? Wan kashi zai sa ko wani dan uwanka, saboda a san zumuncin shi, in ya haihun kai za ka sa. Yanzu fa ce ki sa mashi suna, shi yasa nan bari. Faƙala sai ce to nusammihi, ka kalla mutunci, ka kalli fa. Wallahi in akwai girmama juna sai ka isko mutuncin yana tafiya. Yanzu yarinya ba ta sallama ba, da Nana Ummu Salama ta tashi ba ta nuna kasaita ba, sai ta ce nusammihi, to bari mu sa mai suna. Yanzu wannan kalma ta daɗaɗa ma yarinya ko ba ta daɗaɗa mata ba?
To in dai ni zan sa suna kaza zan sawa, ba haka ake yi ba kuma don an baka girma. Sai ta ce nusammihi, kadiba lamirin jam'i, ta ce to bari mu sa mai kaza. Wallahi ko lafizan magana yanzu ba mu iya ba. Yadda za ka daɗaɗa ma yaronka, yadda shi zai daɗaɗa ma, duk ba mu da wannan. To bari mu sa mashi suna ala barakatillahi alhasana. Kaji inda wannan tabi'i ya samu suna Alhasan. Ummul mu'minina Nana Ummu Salama ita ta samu wannan suna. Jama'a, tun nan albarka ta shiga ko bata shiga ba? Kuma a cikin gidan annabta, gidan Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, nan aka kawo yaron, nan aka yi shawarar sa mai suna Alhasan. Summa rafa'at yadayha wada'at lahu bi salihil addu'a. Sannan na da Ummu Salma ta daga hannuwa ta roki Allah, Allah ya sa albarka a cikin wannan jariri. Ai kai ma ka san ta shiga. An gama lafiya ko ba gama lafiya ba? Gidan annabta, ai ka san albarka ta shiga. To yanzu fa kai turan da an kai haihuwa, abin da a tashin hankalinka kayan anko, kayan barka, ko addu'a ba ka tunani. To ta cikin tashin hankali kake, ko ba haka muke ba? Saboda Allah, ina magana addu'a? Tashin hankalinka kayan barka, kayan anko, kayan kaza, wane ne za a kirawo mai DJ, wace shegantaka da za a yi, a yi ma Allah godiyar mayi. Ka faɗa man yadda ba za mu haihi ‘ya'yan iblisai ba. A to akwai ɗan iblishin da ya yi uba ya faɗi da ya mayan mai. Ai ka san ɗan iblishi ke ba mu ne ba. Allah fa bai ɗora ma wannan ba. Akwati kaza ta barka kaza. Ina ganin makunan da dama ka je Sokoto ka ga yadda ake farka haihuwar fare, sai ka sha mamaki. Nan ma da dama, komi talaucinka galibi ma sai kayan kasa. Amma dai ga tsohon darakta can ya zauna Sokoto, ya sawa da aka yi. Haka ne ko ba haka ba? Kuma mu muka dora maka ko ba mu muka dora maka wannan wahala ba? Sai ta zo ta hana uban yaro haihu, an yi ma haihuwa kana bishara, kana murna, kana farin ciki, wannan hidimar, wannan rigimar ta hana ma farin ciki. Saboda abin yayi yawa. Lakinnal farahata bil hasani lam taqtasir ala baiti ummil mu'minina Ummi Salamata ridwanullahi alaiha. Tace amma wannan farin cikin bai tsaya gana na Ummu Salama ba na samun wannan jariri, ba nan ɗaya tsaya ba. Wa inna ma sharakaha fiha baitun akharu min buyutil Madina. Akwai wani gida shi ma yana can, yadda kaga ana farin ciki gidan Annabi, ko ba haka ba, sallallahu alaihi wasallam, shi ma wancan gidan ana can a Madina ana farin ciki. Wane gida ne? Ya kamata ka sani. Huwa baitus sahabiyyil jalili, gidan wani babban sahabi mai suna Zaid bin Thabit. Shi ma a can gidan, yadda ka ji ana wannan murna, shi ma a can gidan haka ake murna. Yanzu wannan ba haka ake ba. Can gidan uwar, yadda kake cikin damuwa miza haka kai masu, su ma suna can suna cikin damuwa miza su kawo ma. Wai wace irin wahala ce wannan saboda Allah? Wace irin wahala ce? Uwar na can ta dohe ta dani kai, bata gama biyan bashin aure ba, yanzu ga na haihuwa. Ba haka ake ba? Wallahi haka muke ji, suna faɗin haka muna ji. Tunda in an aurar da yare ya zo wace ka wuce wata 9 ta haihu, galibin su in ba fulanin an kai ba, ko da za a wata 9 sai ka ana magana haihuwa. To wata 9 an gama biyan bashin aure, sai ka isko duk an samu bishara, marmakon a yi murna a roƙi Allah, Allah ya sa albarka, bakin ciki ake ji cikin zuciya. Murnan ma in an daure ga huska da ake bayyana ta, amma ciki damuwa ake yi. Farin ciki ko in dai farin ciki ne, wallahi sai ya hito cikin zuciya. Yace gidan sahabi Zaid ibn Thabit ana can ana farin ciki. Ka kusan Zaid ibn Thabit katibi wahayi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, babban sakatare ne cikin sakatarorin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, an sa aikin sakatare ko ba a sani ba? Rubutu ko ba haka ba? To.
To su suke rubuta ma manzon Allah wahayi in an aiko mala'ika Jibrilu zuwa ga Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. Tunda Annabi ummiyi ne, la yaktubu, ko ba haka ba, wala yaqra. Su suke rubuta aya in an sauko da ita daga saman bakwai. Jibrilu in an gama wahayi, manzon Allah ya ta sa shi farin ciki. Shi me yasa can gidan ake cikin farin ciki? Ba mun san dalilin wannan farin ciki gidan Annabi ba? To me yasa ake farin ciki gidan sahabin manzon Allah Zaid ibn Thabit? Zalika anna Yasaran walid as-sabi kana maulan lahu aidan. Aure ne aka yi tsakanin bawan Zaid ibn Thabit da bawayar na Ummu Salama. Kaji asalin farin ciki. Shi Zaid ibn Thabit yana da bawa, sunan shi Yasar, shi ma ya yanta shi, ya mai da shi da ya zan maulan shi. Nana Ummu Salma tana da bawaya Khaira, ita ma ta yanta ta, ta zama ɗaya, ta mai da ita maulanta. Sai suka ce bari mu haɗa su aure. Kaji asalin farin ciki. Shi maula ne a uban yaron, ita kuma maulata ce a uwar yaron. Wa kana min athari annasi indahu, kuma Yasar yana cikin mutanen da suka yi kowa daraja da girma a cikin zuciyar Zaid ibn Sabit, wa ahabbihim ilaihi, wa'anda ya hiso. Kaga dai abin ya hadu ko bai hadu ba? Ta hi kowa san Khaira, shi ma ya hi kowa san Yasar ko? Sai suka hada su aure, yau su ne suka haihu. Shi yasa ake wannan farin cikin gidajen guda biyu. Shi yasa ake wannan farin ciki. To ina jin nan ya kamata mu aji karatu. Yanzu dai an haihu ko ba haka ba? Yanzu ana cikin murna ko? To insha Allah in muna cikin masu rayuwa za mu dawo mu ji to ina wannan yaro ya tashi kuma ya aka rene shi. An sauke haƙƙin da Allah ya ɗora ma uwaye da maga'isan shi ko ba a sauke ba? Ba shi an mahallin shahid ba? Abinda mun kai bayani daidai, Allah ya ba da lada, wanda kuskure ne kuma Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu.